Da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
To amarya, sai ki banni daga nan ke kuma ki koma cikin gida.
Ke kuma naki salon kenan? Tun kamun a yi auren hakin fara samun suna?
To me a ciki? Gobe iwar haka mun kai ki gidan Abdul.
Wallahi kuwa ƙawata, ni na matsu in ga jibi tayi. Musamman ma daren jibin ita na fi zaƙuwa in ga tayi.
To sarkin rashin kunya, hanzarin me kike yi? Yau da gobe ai duk ɗaya ne a wurin Allah.
Babu zancen rashin kunya a cikin zancen aure. Ina son na ga daren farko na a cikin ɗakin Abdul, domin na masa tanadin abubuwan jin daɗi wanda sai ya manta da cewa a duniya yake. Daga ran da muka kaɗaita da shi, babu wata hijabi a tsakaninmu. To daga lokacin ya yi bankwana da baƙin ciki da damuwa.
Kin ga wannan surutun naki ya fara yawa, dan na ga kina ƙoƙarin wuce gona da iri, don haka ni na tafi.
Sadiya, ki mun uzuri. Idan ina magana akan Abdul, bana iya kwaɓan bakina, saboda komai ya zo faɗa nake yi, muddin in dai ya shafi yabo ko kuma farin cikinsa.
Ya dai kamata ki fara iya bakin ki domin mazan yanzu ba 'yan goyo ba ne. So za ku iya gama soyayyar ku a waje, da an yi aure kuma ya canza.
Kin ga matsalar ki ko? Sai ana maganan kirki sai ki ɗauko wani shirme. To ni Abdul ɗina ya sha bamban da sauran maza.
Allah ya sa haka ne, sai an jima na tafi.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Abdul, yanzu kana ganin haka za mu yi bikinka lami ba wani shagali ko wani abu?
So abokina, wani shagali za a yi? Kana ganin bikin nan fa ba shirya mishi muka yi ba. Kawai zuwa ya kai tsaye, sannan babu wasu kuɗaɗe a hannunmu.
Gaskiya ne, dan kuɗi fa babu kuɗi. Amma a nawa shawaran ya kamata a ce ko walima ne a haɗa mutane su ci abinci su sa albarka.
Kabir kenan. Wannan gaskiya ne. Ya kamata a ce ko da walima an yi, mutane sun ci abinci. To ka san dai bamu da kuɗi, amma zan duba zan yi nazari akan lamarin. Idan Allah ya sa na samu kuɗi, za a yi walimar. Idan kuma ban samu ba, to gaskiya ba zan wa rayuwata ƙarya ba, za mu yi abin da ya samu kawai shi za a yi.
Lafiya Abdul, muna cikin magana yanzu lafiya lau fuskarka ta canza ta lokaci ɗaya?
Wallahi, Kabir, lamarin Sani ne ke damuna.
Sani kuma?
Kaga Sani ƙanina ne, ina ƙaunarsa a cikin zuciyata. Ba na so na ga na yi wani abu da zan ɓata mishi rai ko na fashi a cikin damuwa.
Amma yanzu wani abu ya faru ne?
Tun da aka saka bikinmu da Maryam, Sani ya ɗaga hankalin shi. Gaba ɗaya shi baya ƙaunar auren, shi baya son ta kwata-kwata a rayuwarsa ta duniya. Yanzu halin da ake ciki, wallahi Sani ko magana wani lokaci baya mun. Idan garin Allah ya waye sai ya tashi kawai ya fita ya tafiyarsa.
Amma gani na ni ba wani matsala ba ne wannan. Ba ka ganin cewa yarinta ne kawai?
Kabir, ba ranta ba ne. Na san halin Sani. Sani mutum ne mai riƙo. Idan ya faɗi magana ko, to har cikin zuciyarsa ne. Kuma zai aiwatar da komai da yake so ya aiwatar. Abin da nake gudu shine kar na je na auro 'yar mutane. Ƙarshe Sani ya zo a ringa samun problem da ita. Ba zan ji daɗi a cikin zuciyata ba.
Gaskiya kana da gaskiya Abdul. Amma me shawara?
Mafita shine ina so don Allah ka taimake ni.
Ni ina ƙaunar Sani a cikin zuciyata. San da nake mar yayi uban da ba zan iya masa faɗa ba. Ba na iya gane gaskiyarsa ko rashin gaskiyarsa. Amma kai abokina ne. Iya jin maganarka. Ka kira shi kai masa faɗa. Ka nuna mar gaskiya akan maganar auren nan. Ka nuna mar cewa abin da ya faru fa ba laifin Maryam ba ne. Laifin iyayenta ne. Kuma kowa yana dama a cikin lamarin nan sun amince a yi auren nan. Bai kamata ya ringa ɗaga hankalinsa ba. Dan Allah kai za ka min wannan taimakon. Saboda ni ba zan iya mishi faɗa ba wallahi.
Abokina kar ka damu. In dai wannan ne, insha Allahu na yi alƙawarin zan maka. Zan kira Sani, zan zaunar da shi, kuma zan masa faɗa a matsayina na yayansa. Kuma ina da yaƙinin cewa in Allah ya yarda zai fahimce ni.
A Hajiya, abin da yake tafi da ni. Hajiya, bai kamata a ce an ɗauki wannan dukiyar an ba yarinyar nan ta ɗauka ta ba wannan saurayin nata ba. Wannan kuskure ne.
Ni ma na mata magana amma ta kasa fahimta ta. Ita ce ta so take a bata a bashi kuɗin nan saboda ba shi da sana'ar yi. Ya samu kuɗin da zai dinga ɗan juya suna samun abin rufin asiri.
Wannan ai kuskure ne. A ɗauki kuɗin nan a ba wa mutumin da bai san yadda zai juya naira 1 ta koma naira 10 ba.
Maryam ce ba ta jin magana amma na yi mata nasiha ta kasa fahimta ta.
Babu komai Hajiya. Zan raba dukiyar nan kashi biyu. Zan ɗauki kashi ɗaya in bata ta je ta bashi hannu da hannu. In na ga abubuwa sun daidaita sai na ɗauki rabin na baya. In kuma na ga abubuwa ba su daidaita ba, Hajiya, wallahi ba zan bayar ba, zan riƙe in ci gaba da kula da ita.
To shi kenan, Allah ya sa mu dace.
Ɗan uwanka ne. Bai kamata ka dinga fushi da shi ba saboda zai yi aure.
Baba, ni fa ba auren ba ne ba na so ya yi. Maryam ɗin ce ba na ƙaunarta.
To akan me ba ka so?
Sabida iyayenta ba sa ƙaunar Yaya Abdul, kuma su ne sanadiyyar sanin sirrin da bai kamata a ce mun ji ba.
Wannan ba hujja ba ce. Bai kamata a ce don ka samu saɓani da mutum sai ka riƙe shi a zuciya ba. Ya kamata ka zama mai haƙuri da afuwa. Yanzu ka dubi halin da ɗan uwanka ya shiga na damuwa. Auren shi za a ɗaura gobe, amma babu walwala saboda kai.
Baba, don Allah ka ba shi haƙuri. In dan a kaina yake shiga wannan halin, to ya yi auren, to ya saki ransa. Ba zan ƙara saka baki a kan lamarinsu da Maryam ba.
Ai ɗan uwanka ne, kai ya kamata ka ba shi haƙuri. Kuma ya kamata ku zauna fahimci junanku. Kar ka bari saɓani ya shiga tsakaninku. Domin ba ka da tamkar shi, haka nan shi ma ba shi da tamkar kai.
Yaya, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu. Na yi haka ne ko hankalinka zai dawo gare ni, ka so abin da nake so.
Ka ga Sani, zan iya fasa auren Maryam saboda kai, domin ka fiye min ita a rayuwa. To amma ka sani ita ma fa ta taka wani rawa a rayuwata wanda bai kamata a ce na watsar da ita lokaci guda ba.
Na fahimce ka, kuma na goyi bayan ka aure ta. In auren nata zai sa ka cikin farin ciki.
Kalla, kun taso cikin ƙaunar junanku. Don Allah, kar ku bari shi ɗan ya shiga tsakaninku.
Mun gode baba. Amin.
Haka nake so na ji. Allah ya muku albarka.
Amin.
Malam, ka faɗa me matsalar ne?
Akwai matsala Aminu, akwai babban matsala.
To ai tun da ka zo abin da kake ta faɗa kenan, amma ka kasa faɗa me matsalar.
Tana so ta raba ni da shi. Maryam tana so ta raba ni da ya Abdul.
Daga shigo ta jejiya?
Yanda na ga dare haka na ga rana. Jiya ban bacci ba.
Amarya, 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 ba kya laifi.
A gaskiya abin da Sani ya mana jiya bai kyauta mana ba. Cikin dare yana ta buga mana ƙofa muna bacci, darenmu na farko kenan.
Ki yi haƙuri. Ni kaina ban ji daɗi akan abin da ya aikata ba. To amma fa sai mun mishi uzuri.
Uzuri? Uzurin me za a mai kuma? A darenmu na farko ya lalata mana, gaskiya ni dai ya cutar da ni wallahi.
Akwai shakuwa mai ƙarfi tsakanin da Sani. Tun muna yara muka taso. Wani bai taɓa kwana ba tare da wani ba. Tare muke kwana, tare muke tashi, tare muke cin abinci, komai na ɗaya ne. Kin ga dole ya samu wani abu a cikin sa jiya, kasancewa an samu bambancin lamari. Amma uzuri da mishi.
To yanzu kenan haka za mu ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan, kullum yana zuwa yana buga mana ƙofa yana hana mu bacci.
A'a, ba haka za mu ci gaba da zama ba biya. Dole na ɗauki mataki akan lamarin. Zan jawo shi jikina, zan karanta mishi gaskiya, kuma na san in Allah ya so ya da zai fahimce mu Ba zai ƙara shiga rayuwarmu ba.
Ya dai kamata gaskiya ka ɗauki mataki. In ba haka ba muna ji muna gani zai ma farin cikin mu shamaki.
Kar ki damu, an gama ɗaukar mataki. In dai wannan matsalar ce zan gyara insha Allah.
Wai kai da me kake nufi ne? Sai ban matarsa a ɗaki ya dawo gurinka?
Eh mana, ai tun da tare muke kwana da shi.
Amma gaskiya baka da hankali. Bari ka ji in faɗa maka gaskiya. Duk wani abin da ka sani kuna yi da shi da, a yanzu ba za ka samu wannan abun ba. Yanzu canzawa zai, hatta kulawa da kake samu daga gare shi, yanzu ba za ka samu ba. Domin duk wani lokacinsa, to a yanzu ya zama na matarsa.
Ai kuwa za a samu babban matsala. Ba zan bari hankalinsu ya kwanta a cikin gidan nan ba.
A'a, kar ka ce za ka yi haka. Kar ka ce za ka shiga rayuwarsu, ka hana su more amarcinsu.
Wallahi in dai ya ce zai ba ta kulawa sama da ni, wallahi sai na hana su jin daɗin rayuwa a cikin gidan nan.
Ko kaɗan bana goyon bayan ka akan wannan ƙudurin naka.
Sai yanzu na tabbatar da maganar da mutane suke faɗa. Haƙiƙa cikamakin jin daɗin duniya shine mallakan mace ta gari. Tun daga lokacin da Allah ya sa muka kasance ma'aurata, kullum farin ciki da jin daɗi ƙara bayyanuwa yake a cikin zuciyata. Na gode, na gode miki bisa jajircewar da kika yi wajen ganin baki bari magauta sun farraƙa mu ba.
Abdul kenan. A kullum ba ni da wani burin da ya wuce in ganka a cikin farin ciki. Samunka a matsayin miji ya fiye mun duniya da abin da ke cikinta baki ɗaya, Abdul.
Na gode jajircewar da kika yi wajen ganin baki bari magauta sun raba mu ba har muka cika burinmu. Na gode sosai, Maryam.
Kawu ya bani ₦2 miliyan a cikin kuɗina na gadona da yake wajensa. Zan baka ka fara juyawa muga abin da Allah zai yi nan.
Maryam. Maryam, na gode. Maryam, ban san da wani irin abu zan saka miki ba a rayuwa. Na gode irin wannan kulawar da kike bani. Na gode, Maryam. Kin ga Maryam, duk wani lokaci na naki ne. Na baki duk wani lokaci na. Duk abin da kike buƙata a rayuwa shi zan miki. Daga yanzu baki da wani ban da wani lokaci wanda ya wuce naki. In dai wannan shine farin cikin ki, to zan kasance tamkar bawanki. Duk abin da kike buƙata a cikin gidan nan shi zan yi.
Ni ce da godiya, Abdul, da ka ɗauki soyayyarka ka bani. Ni dai alfarmar da nake nema shine ka bani kulawa da kuma lokacinka. Na gode da samun wannan matsayin mijina.
Ko me ke samun Sani a gidan nan?
Kai ƙawata, gaskiya aure ya anshe ki. Kin ga yadda kika yi wani kyau?
Kin ganki ko za ki fara zolayan nan naki da kika saba.
Ba zancen wani zolaya, Allah kin ƙara kyau.
To ai dole na yi kyau. Na auri wanda nake so, hankalina ya kwanta.
To wai ina angon namu yake?
Ke ki ji ki baki gyara zancen ki. Angon mu ko kuma ango na?
To ai da kai da kaya duk mallaka wuya ne, Maryam. Maryam, ba Sani ba ne wannan na gani?
Shine.
Na ga ya canza gaba ɗayansa, ko kun samu matsala da shi ne?
Babu wata matsalar da muka samu, kin san ta dai wani lokacin miskilin mutum ne.
To Allah shi kyauta. Mu yi firar mu kawai wadda za ta amfane mu.
Ni ya mutumin ki ne, yana gari kuwa?
Yana nan, ko jiya muna tare da shi.
Gaskiya ya kamata ya motsa kuma a yi bikin nan naku.
Ke dai bari, wallahi duk na shiga damuwa na ƙagara in bar gidan nan. Ba ma lokacin da na shiga damuwa sai lokacin bikin ku.
Ki san rayuwar gida ba ne ba daɗi wallahi, amma rayuwar gidan miji sirri ne a cikinta.
Allah ƙawata, to ki taya ni da addu'a. Ni ma in yi auren nan in ji yanda ake ji a gidan miji.
Amin ya Allah, ƙawata.
Ta dalla malama, wannan wani irin abu ne kin zo sai sha ya yari mun kafa kike.
Da Allah ka yi haƙuri, kaina ne a ƙasa, wallahi ban ganka ba.
Banza munafuka.
Wani irin rashin ɗa'a ya miki da har za ki sa hannu ki mare shi?
Rashin ɗa'a ne ya yi min.
Yaya kana gani ne a gaban ku komai ya faru, sai ka san matakin da za ka ɗauka.
Shara nake yi, cikin rashin sani na share sa, ban sani ba, shine yake ta faman gaggaya min magana har da ce mun munafuka.
Kai Sani, dan me zaka ce mata munafuka?
Ƙarya take, ni ban ce mata munafuka ba.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Ah. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.